أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
باب عشرة النساء.
To, babun kyautata mu'amala tsakanin mutum da iyalinsa, ma'ana babun zamantakewa cikin iyali, babun yadda ake son a yi zamantakewa da iyali wajen kyautata musu da ingantar nagartar zamantakewa da mu'amala, da kuma yadda za a yi alaƙa ta aure da su wajen saduwa, da irin abubuwan da yake an halatta a yi da abin da yake an haramta a yi, da kuma yanayin yadda ya kamata mutum ya zauna da iyalin nasa. Da sai wannan babi zai mana bayani mai dalla dalla, ba cewa an a zauna da mace a ɗauke ta kamar wata baiwa ba, da kuma a zauna da mace kamar a dinga yin saduwa irin da dabbobi ba. Musulunci bai ga komai ba sai bai tsara duk wani abu da mutum zai yi, musamman yadda musulunci ya ba da fifiko wajen kula da haƙƙoƙin mata a cikin gidajensu. Domin ita mace rayuwarta da takaitacciya ce, kai ne kake da yalwatacciyar rayuwa, kake da inda za ka je, kake da abubuwan yi da dama, amma ita daga ta bar gidan ubanta to ana sa rai ta je gidan wani. Kuma idan ta je gidan wani kawai kulle ta za a yi a zaune da ita, a kula da ita, rayuwarta ko motsin da za ta yi ana so ta yi shi cikin izinin ka. To kenan ya kamata a samar mata abin da zai hore zuciyarta na kwanciyar hankali da jin daɗi ta yadda za ta nutsu a wannan inda take. Domin ita mace duk inda take gidanta to nan ne aljannata, gidanta nan ne duniyarta, gidanta nan ne lahirarta. Duk wani abu da za ta buƙata a rayuwarta bai wuce gidanta ba. In jin daɗin mace ya tsallaka ya bar gidanta, to ta gama lalacewa a rayuwarta. Jin daɗin ta zamo a cikin gidanta yake, wane ne zai zauna tare da ita kai ne? Shi yasa ne sai aka baka damammakin yadda za ka zauna da ita, ka jiyar da ita daɗi, kamar yadda ita duk kwanciyar hankalin da ake samu a waje da daidai wanda ake ji a waje, to idan tana zaune a gidanka ta gama samun wannan abu, ba ta tunanin komai. Shi ne abin da ake da ishiratul misali, zama da mata da kyautatawa wajen mu'amalantar mata. Eh, jahilci ne kaga mutum yana wulaƙanta mace, jahilci ne kaga mutum bai san darajar mace ba. In har ya san darajar mace, Annabi sallama ya ba da girmamawa ta musamman ga mata. Har manzo Allah yake gaya mana wanda ya fi ku a gun Allah, wanda ya fi ku sanin darajar mata ne, ko na fi ku sanin darajar su. Har an tambayi manzo Allah daga abubuwan da na fi so a rayuwa ta, manzo Allah ce ina son nama, ina sha'awa, ina son mataye, sannan kuma ina son daraja, amma dai an sanya sanyin ido na a cikin sallah. Ashe kenan mata suna da wata daraja a rayuwa ta addinin musulunci. Ko mutum ya kai girma ka ce bai da mata, sai gan shi wani iri, ko gan shi wani iri a da mata, sai gan shi wani duk wani bai da mace, dan ya tawaya, ya samu nukusani. Don kuma idan ya zama to maza su zama ya faɗa da ba mai girmama su sai mutumin kirki, ba mai wulaƙanta su sai mutumin banza. Shi ne mai san darajar mata. Wanda yake mai daraja shi ya san darajar mata. To da ka yadda za ka yi mu'amala, ka ba ta kwanciyar hankali, ka ba ta nutsuwa, ka ba ta zaman lafiya, ka ba ta jin daɗi da ya naka a zuciyarta, shi ne abin da ake buƙata. Wannan babu duk ya karatu wannan abubuwan da yadda zai gaya mana yadda za mu zauna da su a ashirin da bil ma'ruf. Allah ya ku kyau ku zauna da su, ku sha ku daidai da su da kyautatawa da jin daɗi. To shi ne abin da wannan babu zai mana bayani.
عن ابي هريره رضي الله عنه قال:
An karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, qala sayyidina Abu Huraira yake cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
ملعون من اتى امرأة في دبرها.
Wato Annabi sallama ya ce mal'un ai matrujin min rahmatillah, an kori mutum daga rahamar Allah, korarre ne daga rahamaniyar Allah. Duk mutumin da ya je wa matarsa ta dubarata, wanda ya sadu da mace ta dubura, ba wai ya sadu da ita ta baya ba. Ya halatta mutum ya juya baya, matarsa da juya baya ya sadu da ita, amma a cikin farjinta ta bayanta ya halatta, amma ya sadu da ita a kafarta ta dubura, to wannan shine da Allah ce matsiyaci ne, tsinanne ne.
Wanda ya aikata haka abun korewa ne daga rahamar Allah, sai sa mutum ya kiyaye. Alqur'ani ai ya faɗa mana to nisa'ukum harsul lakum fatu harsukum anna shi'tu. To da wannan anna shi'tu din, wai ku zo gonakin ku yadda kuka ga dama, ta yadda kuka ga dama, sai ya ba su damar suna yi mata mummunan fassara cewa ne a je musu ta baya. Mutum zai sa masu ta baya, ya Allah ce anna shi'tu, yadda kuka ga dama. A'a, ai ayar gaba in ka faɗa ita kuma a gaba Allah ya faɗa fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Ku je musu ta inda aka umarce ku. Ta ina aka umarce ku? Shine me? Ta me? Inda ake so fatu harfakum. A ina ake dasa bishiya a gona? Ina ce gonar da ake haifar ɗan adam? Shine ta gaba. Ba a taɓa yi wa wani ta dubura ba. To ashe ba haka Allah yake nufi ba. Sai ce harsukum, ta inda ake noma, inda ake noma in za a fitar tsiro, a fitar yaya. Menene tsiron da wasu take fitarwa? Shine haihuwa, ɗan da za su haifa. Ta ina take haifarsa? Ta al'aurarta, ta gabanta. To sanan za ta je. Annashi da aka ce ka iya je mata a tsaye, ka iya je mata a kwance, ka iya je mata a kaza, duk yadda ka ga dama ka yi, amma ban da dubura. Ka iya jiya mata baya, amma ba ka ta ita a duburarta ba. Wannan shi ne zala ce mal'unun baki a shi ne tsinanne ne wanda duk ya sa matarsa ta dubura. Yanzu ba akan samu wani sai ga mace in ba ta ji tsoron Allah ba ta bari mijin ta riƙa saduwa da ita ta dubura. In ta ji tsoron Allah zai ce ba ta yi ta ba, har sai ga abin ya tuba ko ta zo a raba aure. Wato mutum ya sa ta ya sa ta har ta jan wata iya riƙe kashi. To da sufurin din da yake jikin duburar ya kwarkwace. Duk mutum da ake saduwa da ita dubura to baya iya riƙe kashi. Nan gaba kaɗan bayan gidan sa wajen dinga rukuwa, in dai ana shigar sa ta wannan kafar, to kashi ba zai bayan gida ba zai ruku a wajen sa ba. Sufurin din gurin sai ya lalace ya saki, shi ke da sai wani mutum baya iya riƙe bayan gida. To ita ma haka aka zo gashi sai dai kullum da wannan famfas take yawo. In dai za ta ji bayan gida ba zai ruku ba, to da mutum ya lalata mata dubura. Wanda ya zubi ne. Yanzu Allah ce ne matsiyaci ne tsinanne wanda yake zuwa matarsa ta baya. Allah ya kare.
رواه أبو داود.
Abu Dauda da Nasa'i suka rawaito wannan hadisin.
واللفظ
Lafazin na Imamun Nasa'i ne.
ورجاله ثقات.
A mazajen da suka rawaita hadisin abuntattu ne.
لكن أعل بالإرسال.
Sai dai fa an yi wa wannan hadisi cewa yana da illa saboda an yi irsali a cikinsa. Ma'ana hadisin ya zo daga kansa tabi'i ya tafi kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma da yawa daga sahabbai bayan Abu Hurairah sun rawaita. Sai na Ali ya rawaita wannan hadisin, sai na Umar ya rawaita, wato Aliyu, sai na Ali dan Abi Talib ya rawaice shi, Aliyu ibn Talib ya rawaice shi, Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaita, Jabiru ya rawaita, Ibn Khuzaimah ya rawaita, a Khuzaimah ta kai ya rawaita, manya manyan sahabbai sun rawaita hadisin. Kaga magana a ce an yi masa illa da irsali to ma ba ta taso ba, dan wannan magana ce da Abdullahi na Abu Hurairah ba zai iya faɗa ta dan gaban kansa ba. Dole sai in ya ji me ya ji ta daga manzon Allah. To da aka ba wani tantama cikin hadisin, Allah ya la'anci duk mutumin da ya je wa matarsa ta dubura.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbasin shi ma, Allah ya kare ta a gare shi, Abdullahi dan Abbasin ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لا ينظر الله إلى رجل أتى رجلا أو امرأة في دبرها.
Allah subhanallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam Abbas ya ce Annabi sallama ya ce la yanzuru Allah ila rajul. Allah ba zai duban rahama ga mutumin da a ta rajulan ya sadu da ɗan uwansa namiji ba. Duk namiji wato kamar luwadi ke. Duk mai luwadi Allah ba zai kalle shi da rahama ba. Babu ruwan Allah ya shi. Zai ta alfasharsa har ma a ta tsara masa cewa yana samun kuɗi ne. Yin wannan abin da yake yana janyo masa samun kuɗi, yana janyo masa buɗewar arziki, saboda shekan ya buɗe masa ƙofar halaka. Sai ta ganin wannan abubuwan, to ya sani yana juya wa Allah baya ne, Allah ba zai taɓa kallon wannan ba. Duk malamai suka ce azaba hukuncin wanda ya luwaɗi ba wai za su yi masa kai ba. Da ce kai ai nan zuwa zuwa zai ne sai ya mutu ya sha wala a'a, da wanda aka yi wa da wanda ya yi. Duk biyun da wanda aka Gudu da shi da wanda ya yi gudun, dukkanin su annabi ya ce sai an hau saman dutsen da ya fi kowanne girma. Da Allah ya ce sai a tunkuɗo su su faɗo ba su ragargaje, idan ba su mutu ba a sake ɗaukar su a mai da su, haka za a yi musu har sai sun mutu. Dan za ta je a dogaye ko north of north na sai a hau sama sai a tunkuɗo su, sai ya zo sai ya fi faɗo ko sai a sake ɗauka a mai da shi, da wanda aka yi da wanda ya yi gaske. Akuya ko mutum ya tashi ita haramun ne a islaman. Dan akwai masu neman dabbobi, wannan akuya ta haramta a islaman saboda kaɗan da suke cikin ta. Ya sallama ya ce Allah ba zai dubi rahama, zai dubi rahama kaga kenan Allah zai duban azaba da duk mutumin da ya je wa ɗan uwansa namiji ko mace ta je wa ɗan uwarta mace. Aw imra'atan fi duburiha, ko mijin da ya je wa mace ta dubura, ko mutumin da ya sadu da mace ta duburarta, to shi ma Allah ba zai duba a gare shi.
رواه
Ba wannan hadisin dai kamar wancan hadisin ne, amma da ya zo mana da ƙarin namiji ya fi ɗan uwansa na a ya isa rayuwar dabbobi ba a yi sai dabbanci, sai an cire hankali a jikin ɗan adam sannan irin wannan ɗabi'a take shiga cikin zuciyar ma. Babu sai Imam Muslim zai fitar da wannan hadisin da Imam Nasa'i da Ibn Hibbana. Aka ce wannan hadisin ma mawqufi ne. Shi ma kaga wannan ba hadisi ne da za a ce sahabi ya faɗa dan gaban kansa ba. Dole wannan hadisin kai tsaye la yuqalu bir ra'ayi, ba zai yi a ce sahabi ya faɗi shi dan ra'ayinsa ba, illa idza sami'a an sayyidina Rasulullah, sai dai in ya ci daga wajen manzon Allah. Allah ba zai dubar rahama ga duk mutumin da ya je wa ɗan uwansa namiji ko macen da ta je wa ɗan uwansa mace. Ka ku yanzu wannan ɗabi'o'i ne da sun yawa a cikin matasa, sun yawa a cikin mata, har wa tana da antinta, antinta ce a makarantu ne ko a gurin aiki ko wani aure tana ai antinta ce, ba wata alaka wannan ce irin abin da suke yi wa ya zuwa ko fa wani yana to ai mai gidansa ne, ba wata alaka da suke yi in ba wannan ba, sai zama mai gida a gare shi duk na kuɗi ko wani abu sai ga ba abin da mutum yake, ba wata sana'a da yake yi, yarinya ba wata sana'a take, amma yana da manyan manyan kuɗi, yana da abubuwa da yawa. Duk irin waɗannan ɗabi'o'i ne sai mutum ya kiyaye, a nemi Allah ya kare mutum. Kuma in mutum ya ma ya rasa sana'a ko yana da son zuciya sai ya jefa kansa irin wannan. Amma in ya san illar abu kuma yana jin tsoron gamuwarsa da Allah, to ai ya kauce wa zina ma shi mafi gaggawa kenan, ban dan tana kuma yake abin da yake mafi muni shine duwa. Shi ba ma faɗi magana cewa a daidai mutum ko ya yi aure ko bai yi aure ba, a zina ba kake in mai aure ne ga yadda za a yi, in saurayi ne bai ta aure ba ga yadda za a yi, amma mai zuwa da kake a kai shi lahira kuma ta wancan azababbiyar hanya, wal iyazu billah.
وعن ابي هريره رضي الله عنه
Haka nan an karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم
Abu Hurairah ya karɓo daga manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce:
من كان يؤمن بالله واليوم الاخر
duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, kar ya kuskure ya cuci maƙocinsa. Kar ka kuskura kai abin da za ka cutar da maƙocinka, sawa'un ya sani ko bai sani ba, sawa'un yana gani ko baya gani, sawa'un da zai fahimci abu ko ba zai fahimta ba. Sai sa malamai suka ce da a ce kana da maƙoci, bera zai dame ka a gidanka, ka kawo mage gidan dan ta kori beran ya koma gidan maƙocin ka cutar da shi, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Sai dai ka sai maganin bera ka saka, beran ya ci ya mutu, kai ka huta shi ya huta. An fahimta? Amma ka ce ka kawo mage ke kuka ya zama daga gidan ke koma gidan makocin ka cutar da shi, ka ce ba ka taɓa sanin wannan ba, sai ka je kabari sai abin ya hana kwanci a kabarin, ka cutar da makocinka. To ka yi gida ka daga gidanka sama, makocinka yana kan abuwan gidanka ya tsaro, sai dinga komawa gidan makocinka, to ka cutar da shi. Ko kai taga a gidanka sama, kana hango tsakar gidan makocinka, matarsa da 'ya'yan za su iya fitowa su zauna a tsakar gidan ba, saboda kai kayi gida, kayi bene, kayi taga, ka cutar da shi, Allah ba zai ƙyale ba. Cewa kai a toshe wannan taga. Duk abin da ka farar da shi a ƙofar gidan makocinka ko kusa da abin da zai cutar da makocinka, shari'a ta ce a kusa da shi, ko da kaji Zai zama ya cutar da shi, zai zama da kadin ko kai ƙofar da kai sai tana kallon cikin gidansa ana a hangen tsarki iyalinsa, to a cire wannan ƙofar. Kar kai wani abu da zai haifar da matsala. Annabi, malamai ke cewa ba za ka cika da imani makocin ka yadda da kai ba sai ƙarfe 3 na dare an ga ka fito daga gidan makocinka baya gari, a sanar da shi wane ya je gidanka ƙarfe 3 dare, ce ƙwarai ko ba komai, bai ji wani kyan a zuciyarsa ba, sannan ka cika mai imani. Amma ce an ganka ko ba shi yana yaushe da kawai da ne wannan ba makoci ne ba, ba ka da imani. Kaza Allah ce ma za da Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuni. Jibril ya wuce yana jan kunne akan in kula da makoci. Ya Rasulullahi, ka kula da aikin makoci. Sai dai da na tsammaci in na mutu za a ce a gado za a ba makoci na. Haka dai yanzu yadda muke, kowa ko da yake sai da yake zama da makoci. Allah ya kare. Annabi to ya imani da Allah, ya imani da wato ainihin ranar lahira, to ya kiyayi kada ya cutar da makocinsa. Da Allah da salama ya ce babu mummunan zunubin da Allah baya yafewa, ko me ya yafe Allah baya yafewa, shine mutumin da ya zina, ya alfasha da matan makocinsa. Ya amince ya iya yadda ka katangarsa da katangarta kuma ka hakki wa iyayensa. Ko ka dinga sha'awar iyalinsa, ko ka dinga kallon iyalinsa, ko wani iyalin bisa. Wannan ko mai haƙƙin ya yafe, annabi Allah baya yafewa. Man zana bi khalilati jari, sannan da makociyar ka, wannan ya komai da ɗaya ku sa mutum ya kiyaye. Wasu su bin nisa'i khaira, annabi ku tausasa wa mata shi ne mafi alheri. Ku tausasa wa mata shi ne alheri. Ku ji kansu, ku lallashe su idan kuna tare da su.
فإنهن خلقن من ضلع أعوج.
Su mata an halicce su ji annabi daga ƙashin haƙarƙari karkatacce.
وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه.
Mafi wato karkatar abu a jikin ɗan adam shine wato haƙarƙarin sama da ya so sai ya tankware haka. Dan aka yanka rago ba za ka gani haƙarƙarin sa ne ai a haka yake. In ka ga ana so a buɗe sai dai sai a sassara, sai a barka. To in kana so ka zauna da mace lafiya, ka bar ta a haka. In ka ce sai ka bankara, to karya ta za ta yi. Fa in zahabta fasarta, in ka ce sai ka miƙar da wannan haƙarƙarin, kashin haƙarƙari da ya tankware, ka ce sai ka miƙar da shi, annabi sai dai ka karya shi.
وإن تركته لم يزل أعوج.
In ko ka bar shi, to a hakan nan zai dawwama a matsayin sa na karkatacce. To ba haka yadda matar ka take za ka mata. In ka ce sai ka yi yadda take so, wannan ba haƙƙin ka ba ne. To rata akan daidai kawai. Amma ka ce yadda kake so za ta yi, wannan baka mallaki wannan ikon ba. Ba ta kawai yi mata nasiha, yi mata faɗa, ja hankalinta, kwantar mata da hankali, a zauna lafiya. Amma ta yi 100% ba zai yi ba. 100% duk yadda kuke da ita, to kakka buɗe kwallarta. Duk yadda kuke, kakka buɗe kwallarta. Ka nema kayan nata ne kawai, sai ku shekara 20 ba abin da ya yi wani. Amma in dai za ka bincike ta, to za ka ga abin da ba ka so. Shi sa kakka bincika ta ruwanka. Bahaushe ce wai kazantar da ba ganta ba. Ai tsafta ce. Duk daudar gora ciki kashin ne ba. Ba wanda yake fata sai manzon Allah. Shi ne in ka ɗaga ka juya, duk sai da ka juya ya cika tamma ma'anin wasu raka. Amma duk wannan ka juya za ga nan kuma yana da kalwaya a nan. To a nan kuma gaskiya ce sai ba. A nan kuma akwai kaza. A nan sai ka zauna da ita a yadda take. Zauna da ita a yadda take. Sai ta wula ce in ta bata maka to tuno da ke kawo ɗari a kuma. In ba ta iya girki ba, to kuma ai ta iya kwalliya. In ba ta iya kwalliya ba, to kuma ta iya abinci. In ba ta iya abinci ba, to kuma ta iya zama da miji. Duk to sai ka kalli wannan abin, sai ka toshe wancan. Haka ake yi mata. Amma ka ce tarbiyyar ba ta kaza, ba ta kaza, lissafa za ka yi kai ko ba za ta daina ba. Da ka hana ta wannan, wallahi sai ta buɗe wata ƙofa. Hakan nan za ka zauna da su.
فاستوصوا بالنساء خيرا.
Yasa annabi ya ce to ina gaya muku dai tausasa wa mata shine alheri. Ku zauna da mata lafiya shine alheri. In ji manzon Allah. Kar ka ce yadda kake buƙata dole sai ta yi maka, sai haka. Ka zauna da matar ka gwargwadon hali, ku zauna lafiya kai da ita. Allah ya ba mu fahimta.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaita wannan hadisi.
واللفظ للبخاري.
Lafazin hadisin na Imam Bukhari ne. Wani Muslim, a ruwayar Muslim kuwa.
نعم. فإن استمتعت بها.
Istamta'ta, in kana so ka ji daɗi da matarka to ka ji daɗi da ita yayin da take.
وبها عوج.
Tare da wannan karkatar taka.
وإن ذهبت تقيمها كسرت.
In ka ce wai sai ka miƙar da ita, ba ka san kaza, ni ba na buƙatar kaza, ba na buƙatar kaza, dan me zaki kaza, ka ce dole sai ka dawo yadda kake so, annabi ce karya ta za ka yi.
وكسرها طلاقها.
Karya ta ku shine saukuwa da ita. Wallahi ba za ka yi da kake so ɗari bisa ɗari. Sai ka zauna da ita a yadda take. Yace ya annabi ce ta sa'a maka a wannan, to ka kallo ko ta da maka a wannan. Haka ake zama da mata. Allah ya mu za a yi haƙuri da mata kuma a zauna da su lafiya. Mai mutunci mai girma shi ne wanda yake iya kula da su, wanda yake iya zama da su lafiya, wanda kuma ya san darajar su. Wanda ya san darajar matan to shi ne wanda ake ganin mutumin kirki, shi ne wanda yake mai daraja. To alhamdulillah, ko mu ƙara to shi ke na Muhammad al-Fatihi ma أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
لا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
نعم. يضرب بيديه الأرض.
To an gama bayani akan abin da ya shafi taimama, nau'o'in taimama ko da abubuwan da ake yin taimama da su. To kuma yanzu a nan za a shiga bayani akan abin da yake ita ce kanta taimama. An gaya mana dalilin da yake janyowa a yi taimama, halaye da yake sa a yi taimama. An gaya mana irin abubuwan da ake taimama da su da wanda baya halatta a yi taimama da shi. Yanzu fa za a yi bayani akan yaya ake yin taimama. Sai ce to ya taimama take ce ya zurimu biyadihi al-arda, mutum yana dukan kasa da tafukansa guda biyu haka, ya buga kasa haka da hannayensa guda biyu.
إن تعلق بهما شيء.
Nafadahu ma nafadan hafifan, idan yayi haka sai ya zama da ɗan wani abu ya makale a hannun, sai ya karkaɗe haka dan ba wai pap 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 sai ya yi ƙarfi ba, a in ya dangula haka sai ya ɗanye haka hankali ya karkaɗe.
ثم يمسح بهما وجهه.
Kullahu masahan, in yayi haka da yake fara wankewa a alwala hannu. To ita kuma a cewa da yayi bugun kasa na farko, abinda ake nuna wayansa ya wani ya shafi fuskarsa da su hannayen duka guda biyu masahan, shafa gaba ɗaya. Shafar farko wannan farilla ce.
ثم يضرب بيده الأرض.
Biya daihin arza guda biyu kenan. Haka nan kuma in ya shafi fuskarsa ya mutsutsuke ta, ya gure da tattare da taron goshinsa da lokan gidansa da zoben ya hancinsa duk ya shafa. In ya yi sai kuma ya ƙara dukan ƙasa na biyu. Wannan mustahabi a sunna ne.
فيمسح بيمناه بيسراه.
To kaji ba sai ya shafi hagunsa da sai ya shafi damansa da hagunsa. Bayan sau yumna, sai ya shafi damansa biyu surahu da hannun hagunsa. Ma'ana sai ya dora hannun dama a ƙasa, hannun hagun a sama. Sai shafo ya ja'alu asabi a yadihi yusra, sai ya kago a sai ya daidai ba, sai ya yadi sai a sa hannunsa ɗan yatsun hannunsa na hagu ne ala a darafi asabi yadihi a gefen hannunsa can gefe tun daga nan ƙarshen hannunsa na dama sai ya doro haka.
ثم
Ya murru ala zahiri yadihi, sai ya shuɗe haka ne ko sai ya shafo haka, sai ya shafo haka tun daga nan zai jawo kan ɗan yatsansa, zai jawo har zuwa nan zahirin cikin tafinsa, har zuwa wuyan gwiwar hannunsa.
وقد حنى عليه أصابعه.
Ya ɗan tankwara, ya ɗan haka, ya yankwata ɗan yatsun nasa.
Sun mai ya bulugal mirfaq, har sai ya zo wuyan hannunsa, wato sai ya zo kugunsa, gwiwarsa.
نعم.
Sun ma ala baɗin zira'ihi min ɗayyi mirfaqihi, sai kuma ya juyo hannun haka, kasan hannunsa haka, sai ya juyo shi nan kuma ya dawo da shi haka, shi kenan ya gama wannan shafa.
يجعل كفه قابضا.
Yana da riƙewa alayhi a wa'annan yadda ya dan matse na sama, shi ma nan ya tankwasa su.
حتى يبلغ الكوع.
Har sai ya zo kuma nan wuyan hannu daga hannunsa na dama.
من يده. ثم
Ya jiri yujiri ba ina ba mihi ala zahira ba mi yadi ilyumna ko kuma ya jiri ne ba ina ba mihi, sannan ya shuɗar da wannan ɗan yatsan nasa, kankanan ɗan yatsan nan nasa, babban ɗan yatsan, ala zahiri ba mi yumna afsa, har ɗan yatsan sa na dama, shi ma wannan, shi ma kaga an shafa kenan. A shafo wanda kai wannan ai bai shafi nan ba, a gani da ka kawo haka yan yatsun da ka shafa ai ba nan bai shafa ba, a kowa da kai bai shafa ba, to in ya zo nan sai ya shuɗar da haka, shi kenan ya gama taimama.
ثم يمسح اليسرى باليمنى هكذا.
Yadda ya yi haka sai kuma ya dawo ya haka, shi ma kamar wanda ya yi wannan na ɓangaren dama, ya dawo haka sannan ya biyar da wannan haka.
فإذا بلغ الكوع.
Idan ya zo wuyan hannunsa, bi tafiyir yusra ala ila akhira, sai ya shafi hannunsa na dama zuwa hannunsa na hagu har zuwa ƙarshen yatsunsa.
لو مسح اليمنى باليسرى.
Wal yusra bil yumna kaifa sha'a, in ya ga dama ya ɗauki na dama ya goga a na hagu, ko na hagu ya goga a na dama. Shafawa kawai ake nema, shafawar ita ce ibada. Yanayin ya za a yi wannan ilimi ne, sai ka je makaranta za ka yasa ya ce ya iya yin ya sha na dama ya gogi na damansa hagunsa, ko ya sa hagun ya gogi damansa yadda ya ga dama, wata ya tsara a dai yadda ya yi masa inkari. In ya ga dama kawai da ya yi haka ya tattare hannayen rigarsa sai ya buga haka, yana kawai ya haka. Shi ke nan. Waƙau abal masha, in dai ya tabbatar shafa wanda ya ko ina ya kai ga ya shafa din, ba ne ya isan masa, ba sai ya yi wancan da aka faɗa ya ɗoro haka ya biyo da shi a haka, sannan ya juya haka, sannan in ya yi haka, ba sai ya yi haka ba. Ko in ya dangwala ya goga, so ake ne ya tabbata ko ina ya taɓa, shi ke nan in ya yi haka ma ya isar masa. To a nan a taimamar za a gane malami, sai kuma a gane jahili. Ina fara zuwa makaranta. Wanda ya sani hujjatun ala man lam ya'lam, da wanda ya sani da wanda bai sani ba za su zama ɗaya ba. An fahimta? Yasa in ka je makaranta an koya maka ga yadda za ka yi, to in ka zo irin yadda aka koyar haka za ka yi taimama. Wanda ko akwai ya ce ya yi taimama shafa ko zai dangula ne ya yi haka, sai ai ya isar masa. Bambancin ka da shi, ka je makaranta. An fahimta? Wannan shine taimama a dunkule. Kenan taimama guri biyu ake ne ake shafa, fuska da hannaye. Kenan fuska da hannu. Shafan fuska shine farilla, shine wajibi. In ka shafa hannu, sunna ka aikata. In kai bugun kasa na farko a jiza'ahu ya isar maka. Bugun kasa na biyu sunna ne. In ka ga dama da bugun kasa na farko da kai ka shafi fuskarka da shi za ka shafi hannunka. In ka shafi hannayenka shi kenan, shi ma ka gama. Bugun kasa ɗaya ya wadatar da kai kai taimama kuma kai sallah. Illa iyaka an faɗa ita taimama inda kai ta nan za ta yi, nan za ka yi sallah ka. Ba a so kai taimama ka fito waje ko ka je wani guri kai sallah. An fahimta? Allah ya ba mu sa'a. Sai mu kwana a nan. Zan ga kuma mutum yana da janaba ko mace mai jinin haila, in ce mu kai ƙarshen fatan. Indai an fahimce da taimama take kuma an gane. Allah ya ba mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وعن أبي كريمة كريمة المقدام بن معدي كريبة.
To an karɓo daga Abi Karima Ma'adi Kariba, Allah ya kare yadda a gare shi, yace:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa:
ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطنه.
Annabi sallama yace dan adam bai taɓa cika wani abu mafi sharri da ya kai cikin sa ba. Dan adam bai taɓa cika wani abu mafi sharri mafi muni da ya kai cikin sa ba.
بحسب ابن آدم ثلاث.
Ya ishi ɗan adam ƴan lomomi, in ji Annabi. Ya ishi ɗan adam ƴan lomomi yuqimna sulbahu, da zai tsaya wa cikinsa da su.
فإن كان لا محالة.
Annabi ya ce in ya zamanto babu makawa sai mutum ya ci ya koshi,
طعام.
to ya raba cikinsa gida uku. Kaso ɗaya ya ci abinci, kaso ɗaya ya sha ruwa,
شراب. وثلث لنفسه.
kaso ɗaya ya yi dinga yin numfashi. In ya zama ma'ana da sai ya ci ya koshin, to ya raba cikinsa wannan gida uku haka.
رواه الترمذي.
Ya Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin.
قال حديث حسن.
Tirmidhi ya ce hadisin nan fa kyakkyawa ne.
ثلاث.
Ukulatin da yake faɗa a ciki Ai lukan ƴan lomomi da mutum zai ya isa.
أي لقبل.
Wannan hadisi nan na mana wato falalar ɗan adam ya iya zama da yunwa. Kada ya saban ma kansa cika da ƙoshi. Idan mutum ya saba da ƙoshi, shi ƙoshi kullum abin da yake toshe wa mutum basira yake, kuma yana toshe kafar imani. Sai ka Allah ya shaɗanta yin azumi ba. Ka ji yadda waɗansu suke ji a tsawon rayuwarsu, musamman bana yanzu za a cikin rana. Ka tashi ka ji ba komai a cikin ka kamar an yi yasar rijiya. Babu komai a zafin rana, ko sai ka fita za ka ci abinci. To shi wani tsawon shekara haka yake faruwa. To kai ma sai aka sa maka wannan dankali. Kullum abin da yake gyara zuciyar ɗan adam rai, ba abin da yake gyara shi irin yunwa. Yunwa ita take gyara zuciya ta ɗan adam. Sai za ga sufaye in za su tarbiyya sai da azumi. Duk da za a tarbiyyanci mutum sai an ba shi azumi. Wannan azumin da yake shi ke ƙone nafsu. Shi kullum aji shi ke lalata nafsu. Sai ne bambancin sufaye, za ka suna yawan yin azumi, ana ta yawan yin riyaba. Ai azumin Litinin ne, wani azumin kwana 41, wani azumin kwana 30, wani azumin kwana 15, yau ya azumi, gobe ya huta, haka riyaba. Saboda shi ke ƙona rai, shi ke ƙona rai. Ya sa wannan hadisi yana mana mutum ya karanta cin abinci, sai ka ji yunwa za ka ci abinci. Idan kuma za ka ci kaka ƙoshi. Yanzu ku kaga ka'ida ne, sai ka ji ka ƙoshi sannan ka za ka nemi ruwa. Shi ma gurin sa daban. Sai da zai ga mutane suna ta kiba, suna ta ciki, ana ta tika, ana ta tika, a ci kaɗan a sha ruwa. Sai cikin ya gidi. Amma in ka ci ka ƙoshi ka ƙara ruwa, to tumbin da ka ƙara buɗawa. Shi za a ga ake mutum yana ci kar ya ci da yawa kuma ya yawaita motsa jikinsa, to tumbin ba zai girma ba. Tumbin ba zai girma, amma ka ci kayan hani'an kuma ka sha ruwa ka kwanta, ai dole ciki ya buɗe. Dole za ga ma likitoci suna hana mutum ya ci abinci ya kwanta. Da yawa za ka ci da dare ma kakka ci ko kakka ci abu mai nauyi, ka ɗan sami liquid abubuwa haka ko masu ɗan ruwa-ruwa, ɗan salad ne haka, ƙananan abubuwa, kabeji da sauransu ka ɗan ci, amma kakka ci kai nan ka kwanta. To wannan yana buɗe tumbin mutum kuma yana janyo cututtuka da yawa. Sannan in ka cin kake bacci, a san da kake akalla kai minti 30 kana motsa jikinka, duk wannan abin da ke jikinsa ya tashi. Ko da ka yi aiki ka tace shi ka tsame, sannan sai ka je kwanta, sai amfanin sa yi amfani a jikinka. Amma an kace ka motsa jikinka ka kwanta, to duk dan karewa zai a cikin jikinka. Illa ce mai girma. Haka dai likitocin suke faɗa. Na za ka ko da a gidan karewa sai ka zo kai training ba, kawai ka sami igiya. An gane igiya? Irin ta yara da ake wasa, to ka yi ko da a guda 40 ko kai guda 70 ko 100 a tsakar gida. In ka gama cin abinci, sai ka kai da kanka za ka ji daɗin jikinka a da ka cika ne wuri jaba ka kwanta, to zai dinga cikin haifar maka da cututtuka da yawa. Musamman abincin da muke ci yanzu carbohydrate ɗin ya yi yawa a ciki saboda taki da nau'o'in abubuwan da ake. Amma ana yi ka ɗan sami igiya ka ajiye ta wannan tana tsalle cap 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 cap, sai ka yi 40. In kai 40 ka ce ba ya ƙara 20, 80, kai 40, ka yi 100, ba ya 111, haka ka haɗu ka yi abincin ya narke.
Dan samu ɗan ruwan ciki ka sha, sai ka kwanciyar ka. Malam, sai ka kai shekara 100 da wani abu irin ka daɗe a rayuwa. Wani abu, wata cutar ba magani take buƙata, kawai kulawar likita take buƙata. A ɗora ka akan yadda za ka ci abinci ma kawai sai maganta ma cutar ka.
وعن أبي
Yasa aka turo Annabi sallama likita, sai ce a koyar masa da likita, mu mutane ne da ba ma cin abinci sai mun je yunwa, kuma in za mu ci ba ma koshi, ina wata lalura za ta kama mu? Ai asalin cuta daga cimaka ne, cimaka. Za ka daɗe zama kana zaune lafiya. Za ga akwai masu zuwa masu mallaki ke tsara maka abincin da za ka ci kawai. To zai yanci ai mutum dan gayu ne, ko wai dan gayu ma wajen, a'a, ka je a tsara maka abincin ka da za ka ci ma abincin kawai. Ba wai komai ka samu ka jefa a cikin don wani zamu ana kana dan albashin ka irin na zuwa samun suna 100 da wani abu, 80 da wani abu, to tsara yadda abincin da za ka riƙa ci, a tsara maka shi. Saura ma yara a tsara musu abincin da za su ci, amma ba ma wannan. Kawai a so shinkafa, a so dawa, a so masara, a so gero, yau ai kunu, gobe ai dan wake, jibi ai da kai da kan haddasa abubuwan da za a ci. A'a, ka tsara maka abincin nan. Haka ne kuma likitoci ne. Wani Abi Umama, daga Abu Umama Iyas bin Salabat al-Ansari, Allah ya kare ta gare shi, ya ce:
الحارث رضي الله عنه قال: ذكر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما عنده الدنيا.
Allahu akbar. Wata rana sahabban Annabi sallama sun zauna gurin manzo Allah, sai ake magana akan duniya. Duniya ta zama abin da ta zama, ana ta labari, ana ta faɗar duniya. Sai da su duniya wata baƙuwar aba ce a wajen su. Mutane ne yan kunni da suka shahara da dukiya da kuɗi a hannu, amma Annabi yana zuwa sai ta kawai kawai akan imani. To da sai duniyar ta zama musu baƙuwa, sai ta zama baƙuwa irin su musu abu. In yi kwalliya ɗan kunni ne a cikin su, in yi kwalliya mata ke cetowa ana kallon kwalliyarsa. Amma ran da ya zo yau fati Annabi sallallahu alaihi ya karɓa wanda za a nufi shi. Kai kana nan kana wai fama wai talauci ya gane ba kun ke gida mun ƙarya kake kan zuciyar ka kake. Kana ke samu ka fito biyu sau uku, ba ka da talauci Allah. Kana da riga da sawara guda uku, wallahi ba ka da talauci. A garin nan na san lokacin da ake aran riga din za a ke ɗaura ko za a ke biki. Allah na san tela da shi aikinsa baya iya ɗinka riga sai dai ya faci. Ɗinki ɗinki facin riga, a haka yake ci da iyalinsa, a haka yake ci da gidansa, a haka yake aure da 'ya'yansa. Gyaran ɗinkin riga yake yi, ba fa ɗinka sabuwar riga yake ba. Saboda albarkar wannan rigar ta yage, ba za a iya ɗinkewa ba, za a iya canza wata ba, sai dai a kawo a yanke. In ta lalace sai a yi yanke a yi maho. Kuma mahon da za a yi ba ko da irin yadin za a yi ba. In farin rigar tana samu baƙin kyalle ko jan ɗinki sai a yi maho da shi. Amma a haka yake ci da gidansa, yake ci da iyali saboda albarka ya yarda. Amma ku yanzu sabon telan da yake ɗinki ma ba zai iya riƙe kansa ba, zai riƙe wani. Ya raina sana'a ba zai iya aure da ita ba. To ya raina sana'a ta. To ba ka talauci yanzu. Kana da riga da kake kala kaza. In ka sa wata ma kila sai ciwo a take yi ba ka sa wata ba. Ba kana wani kai kana wani cikin talauci. Allah ya kake. Kawai ba za ka ba Allah ba. Kun da yake damun ka a rayuwarka. Suna sun so su sabon ba ku sai duniya ta zama musu baƙuwa baƙuwa a wajen su. Za su yi sallah sallah ba ke dinki ba, ba wa kowane gida ba. In ka ga mutum ya dinka sutura alawariyo ko farin kyalle ko wakan bari, to wallahi sallah ce kai. Kuma sai ai wata 6 ana tanadi ɗinkin sallah. Har yanzu da tijan iyaye irin su ba kama suna da kada sun zama masu ɗinkin sallah ya. Tanadi ake yi a hankali za ka ga ana yi. A siya wannan sai a ajiye, a siya sai a ajiye. Kai ko yanzu sai azumin ya zama aka ɗauko yanzu in gwaje shi je su. Matar ka ta da yake so kaya, kai ma haka za ka je ka so. Amma ba da sai wata 6 ana shirin sallah. Da watan sallah azumin tsofaffi ya kama, daga nan shirin sallah ya gama kankama. Ɗinkin da za a sa ranar sallah ɗaya ga sallah biyu ga sallah. Ba kowane ruwa ne yake yi wa ƴansa ɗinki kala uku a shekara ba. Yanzu ba akwatin kayan iyayenka ma kawai sai a in aka tila wa yaro wanki sai a rasa yadda za a yi. Sai kuna fama da talauci a ƙarya ake, rayuwar aka ɗauka da faɗi ta sa ake shan wahala. Rigar ka guda uku guda biyar ta ishe ka rayuwa malam.
Ka je Saudiya ka ga yadda suke doguwar riga ce. Kurin mutum yana doguwar riga guda uku zai shi rayuwarsa. Doguwar rigar da ya doguwar lafiya da shi kenan ta ishe shi. Ko biliyan nawa yake da shi kuwa. Sai bambanci a yadin ne mai tsada da mai daraja kai ba. In ga ka sa ma doguwar rigar bacci za ka yi. To yau wannan ya sa ta ya sa wannan a wanke, ya sa wannan a wanke, ka tsora kanka sai kai riga kaza, sai kai riga kaza, duk kuɗin ya tafi a nan gurin. Da abu da ya fi mai sentimental ka yi shi ba ka yi shi ba. Kana ta tunanin sai kai riga kaza, sai kai riga kaza. Ya sa ba talauci ake da ƙarya ne ake kai rowa ce a cikin zuka. Da san ko sai an buɗa an ji daɗin rayuwa.
فقال رسول الله
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya sami suna tattaunawa akan duniya. Wani da kai wani duniya ta yi kyau, wani ya ci kaza, wani ya kaza, ina ya ci kaza, wani ya ci kaza, kaga mota dai tsufa. Wallahi latest 2020, 2022 ce ma. Ai wani kaza, wallahi ka kula da dai an yi abin da ka ga gida ko latest abubuwa sai an kawo masa shi tun daga aka ɗauko shi daga inda aka yi shi kamfanin ba a ajiye ba, bai taka ba, sai da aka kashi gidansa, aka kashi a kwantena aka ajiye shi ne zero number manager shi zai fara takawa duk wannan sai an ga mata mana inda jirgin sama ya je mu kwaɗo ya haƙuri sai ya je.
ألا تسمعون؟
Sai manzo Allah da yake suna tattaunawa akan duniya, wani misali na baya kamar mu yanzu da an zauna ya buƙatar rayuwa ko abin da ake ciki ne, to su ma sai aka ɗan zauna, wani duniya ta ɗan samu, wani an yi kaza, wani an yi kaza. Fa qala sai manzo Allah ta'ala ta kuma mu da kai ba ku ji ba ne ba, wai ba kwa ji ne?
إن البذاءة من الإيمان.
Ma'ana ku saurara ku ji, shine ma'ana a da ta kuma huna, ku saurara ku ji abin da zan faɗa muku. Innal baza'ata ko bazazata min al-imani, wannan shigar da kuke yi mummunan kamar tana daga alamar imani ba. Ba adan da imani ba, wannan yanayin shigar da kuke yi ba sai kun keta raini ba, to yana daga imani. Sai sake maimaita musu, yin wannan mummunan kamar yana daga imani. Ba ku so sai kun tsada an sa wanda ta fi kowace tsada irin da yanzu yadda muke takara. Eh, dan wani ta fito wannan, ta wani suna wane wannan. Za la ce ba imani ba, imani ka yi tsaya a yadda kake kawai. Duk wanda ya shimfiɗa rigar da ta ƙarfin sa, annabi ya har zai cire ta, Allah yana tsire masa yana al'anta. Rigar da baka kai ka sa ta ba ka sa ta a jikinka, to mala'iku sun tsire maka, har ka cire riga ana tsire maka. Iya matsayinka da Allah, ya tattalin arzikin ke ci, to nemi daidai iya matsayinka ka tsaya. Shi kenan wanda kake kalla in ya je wani gurin wallahi rarrafe zai. Shi da kake kallon ya burge kai, in ya je wani gurin rarrafe zai. Sai abin da yake da shi. To kai tsaya a iya darajar ka. Kar ka ɗauko rayuwar wani. Kar ka kwafo wani kake za ka yi applying ɗin ka zuwa ga rayuwarka, kar ka yi haka. Inda kake matsayin ka kai rayuwarka yadda kake sai ka huta malam. Bahaushe ya gama ma ya ce wai ba ka da kitso, ba ka da gashin wani, kar ka yi kitson wani. Sarki gashin wani za ka yake iya rayuwar ka yadda Allah ya maka haka take, to ya iya nan. Wanda ya ga ka gaza ya ba ka. Kai ke kar ka yi abin da mutane za su ce Allah sarki a taimaka maka. Kai iya matsayinka kuma ka koyi talaucinka. Ka koyi talaucinka. Abin maza ta zama haka ce an yi talauci, iya talauci na maza Allah ya ba ko ya rasa wanda zai sauke shi. Waye zai sauƙi wannan? Aka rasa waye zai sauka? Gidan annabi ya aika ba abinci. Ya aika wannan babu, duk mata ya kowace ta ce da mata da ta abinci ta manta gaba ko Allah shi zai sauke shi. Ba ko ya sun fi da kai saboda babu. Irin da akwai ya su labarin shi ba shi. Ya ba shi da shi gidansa. Yana zuwa gidansa ya ce da matarsa a haɗa abin da ce ne ya yi a nan ne ya su ce babu kuma tare su. Dafa abincin. Da aka dafa abincin sai ya shigo ya ce in muka shigo da kwanon abinci in mun zauna, ya ce sai ki kashe fitilar. Ki kashe fitilar, ki hure fitilar yadda za ta mutu dan kai ya gane. Bai ci abincin a cikin duhu. Haka suka yi da wannan sahabu. Yana shigowa aka kawo abinci aka ajiye, yana ajiye alwala duk da kashe fitilar. Ya ce yi suna sa hannu, sai ya sa hannu yana gogar hannunsa. In ya kawo loma yana goga sai ya ji kamar me shi suke yi, sai shi kaɗai ya bawa abincin yake ci. Yaran nan bai ke sa su ci bacci. Sai da haka aka kwana shi kaɗai ya ci abincin nan.
Yaran suna kuka har suke da su da su abinci a gidan wannan sahabi. Gari ya waye, ya ɗauko da ke zo da shi gurin Annabi. Manzo Allah ya ce Allah da mala'iku suna farin ciki abin da kai mun ajiya. Ka koye talaucin ba mu tana da wallahi ka zo ka bi kai na dinna yadda ka zo gidan nan sai dai haƙuri, za ka yi haƙuri dai da abin da ka samu. A wanka tun da Allah ya kawo shi da alherin da ya zo, yi ƙoƙari ka ɓoye talaucin gida, ka bayyana alheri ka bashi, a rabu da shi lafiya. Annabi Ibrahim da ya je gurin ɗansa Annabi Ismail da ya tada matarsa da ya tafi ai halin ko ya kuke sai irin rayuwa ke ci ne kunci ne kuza ta tona asiri na gidan. Sai ce in ya zo ki ce masa ya canja dandawalin ƙofar gidan nan. Yana zuwa ki kayi ba ko me kaza ne, ce babana ne. Me ya ce? Ya ce canja dandamalin ƙofar gida, ya ce gida ce. Ya auri wata mace, kafin ka ce mai wannan shekara ta zagayo dawo, yana zuwa ya da ita, ina wanda ce ya fita neman mana. Ya rayuwa zai ce a rayuwa mai kyau, alhamdulillah. Na ma kake so a kawo maka kome? A dan abin da ya samu dai aka kawo masa ruwa da abin da ya samu aka abin ya ce to in ya zo ki ce masa ya inganta ƙofar gidan nan ta. Da ya zo ya ce ai kayi ba ko mai kaza kaza ne kama ya yake ya faɗa ya ce ai babana ne. To me yake? Ya ce in ka inganta ƙofar gidan da yana nufin ya riƙe shi da kyau, ke ba ta arziki ce wanda take fitar da miji kenan, ba wai da an zo wallahi sai haka muka kwana gidan nan da gona ne ba na abinci yau kaza, da gona da magi ma a gidan nan kaza, ba a buƙatar ki ko ki haƙuri ki zama. An fahimta? To haka ake son mutum ya zamanto yana da kore talaucinsa, ba wai ya bayyana talaucinsa ba mutane. To mu je.
يعني
Attaqabul shine yin wato shiga wadda ba ingantacce shiga ba, ba ta nuna alfahari ba, ba wai mutum zo dakal dakal jikin da a ya sa kaya dai bayan bayan kada ranka da.
رواه أبو
Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. Fazazatu da ba wacce take mai dugo da zan masu dugo guda biyu.
بالباء الموحدة والثانية وهي رقاقة
Ita ce mummunar kama.
وترك قاصر.
Wa tarku fadirin libasi, da barin sa altufafi na alfarma.
وأمر التأخر.
A ce mutum ya sa aka duba ya ce a kusan miliyan 1 ce a jikinsa. Sai mai da Allah. In ya mutu bai mutu a duk 500 ko 2,000 da kai shi kawai. Sa agogon ɗari kaza ya sa kuɗin kaza ya sa takalmi sai me? Sai me kuma? فتغافل فبالكاف والحاء. قال أحد الكلمة المتقبل هو الرجل اليابس الجلد من خشونة العيش. Shine duk mutumin da yake sa tufafin fata saboda tsananin rayuwar da yake ciki. Wa tarki tarafuhi, da barin yin alfahari wajen tufafi. To ƙara faɗin.
نعم. وعن أبي عبد
Daga Abi Abdullahi Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare ta gare su, ya ce
بعثنا رسول الله صلى الله
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike mu.
وأمر علينا أبا عبيدة رضي الله عنه.
To hadisin yana da tsayi ko ga lokacin ya kare. Ina da kyau kana to Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu imani sabi, Allah ya ba mu ɗaukar annabi, Allah ya ba mu dai kada ran kada an cikin rayuwa. Amma zai ce Allah ya ba mu da yawa wasu ko Allah ya ba mu kada ran kada an mai amfani, mai yawa, mai albarka ko mai amfani wanda za mu amfani addini, mu amfani musulunci da shi. Tabarkatu ta Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
الحمد لله.